Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Hadisi na gaba, ya yan wana musulmi masu albarka, shine hadisin sahabin nan dai mai albarka da daraja da kima, Abu Hurairata, Allah Ubangiji yadda da shi. Shi ma wani hadisin ne yake ba mu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la tahasadu, musulmi kada su kuskura su riƙa hasadan juna. Hasada ita ce duk ni'iman da Allah ya wa ɗan uwanka ka riƙa burin ina ma wannan ni'imar ta gushe, ina ma wannan ni'imar ta rabu da shi, ina ma a wayi gari babu wannan ni'imar a tare da shi. Annabi salsale ce kada ku yadda ku yi hasada, domin ita hasada tana ƙona ayyukan alkhairinka ne gaba ɗaya, kai take fara cinyewa, kai take fara gamawa da kai. Annabi ya ce wala tanajashu, ku daina mu'amalantan juna da najash. Najash shine zurawa abin sayarwa kuɗi. Ana sai da abu 1,000, kana tayawa kana neman rage a sayar ma 900 ko kuma 800, sai wani mutum ya zai ce ka ai wannan abun suna da tsada, na san su, ni ko 2,000 ma aka sayar mun a guje zan sayi wannan. Kaga ya zo ya zurawa abun wato kuɗi yanda kai ba za ka saya a yanda ya dace ba. Annabi ya hana yin irin wannan, ko shi ɗan kasuwan ya zura kuɗin ya ce an taya 2,000 ma ban sayar ba. Wala tabaghadu, sannan kada ku riƙa wato ƙyaman juna da ƙiyayyen juna ko musulmi. Wala tadabaru, ku daina yanke wa juna. Wannan bai magana da wannan, bai ziyartan wannan, ya yi rashin lafiya bai zuwa ya gaishe shi, wani abun shi ya same shi na farin ciki bai zo ya taya shi farin ciki, ko na jajantawa bai zuwa, ko ya mutu ya ƙi halartan jana'izansa. Wala ya bi ba'dukum ala bai'i ahadin, kar ɗayanku ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Ɗan uwansa ne yake ciniki tun ba a gama daidaita ba, wani ya je ya shiga cikin ciniki ya ce ni zan ƙara maka kaza, tun ba su ƙarƙare da wancan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayin Allah ku musulmi, yan uwan juna, masoyan juna, gangan jiki ɗaya. Almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yahqiruhu, baya wulaƙanta shi da ci masa mutunci, wala yakhzuluhu, baya kaskanta shi ya karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce attaqwa ha huna, tsoron Allah a nan yake, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Manzo Allah ya nuna ƙirjin shi sau uku ya ce tsoron Allah a nan yake, tsoron Allah ba a tufa ba ne, tsoron Allah ba a rawani ba ne, tsoron Allah ba a babbar riga ba ne, tsoron Allah ba a riƙe carbi ba ne, tsoron Allah a zuciya yake, a zuciya ko kuma Allah shine mafi sanin masu tsoronsa. Wala tuzakku anfusakum, kada ku yadda ku tsarkake kanku, huwa a'lamu biman ittaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasabi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Ya isi musulmi sharri, in kana son sharrin da babu sharri sama da shi, sharri mafi sharri a gare ka da zaka jawo kanka, ka zamanto mai wulaƙanta yan uwanka musulmi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kowane musulmi ga ɗan uwan shi musulmi, to jinin shi haramun ne, dukiyan shi haramun ne ka taɓa, haka nan ma mutuncin shi haramun ne. Kada ka yadda ka taɓa kwabon ɗan uwanka musulmi ta hanyar haram sai da yardansa. Kada ka yadda ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi, kada ka yadda kuma ka zubar da jinin ɗan uwanka musulmi. Wannan haramun ne, haramun ne tsakanin musulmi da ‘yan uwansa musulmi har ranar alkiyama da za a tsaya a gaban Allah. Wannan hadisin wanda ya ruwaito shi shine Imamu Muslim. Allah tsare mu. Allahumma amin.